Shirya ba arha ne da ita ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin addu'o'insa yakan ce: "Allahumma ya muqallibal qulubi wal absar, thabbit qalbi ala dinik." Ya Allah mai jujjuya zukata, mai jujjuya gannai, ya Allah ka tabbatar da digadigai na akan addini. Shi ma yana roƙon sabati a wajen wa? A wajen Allah maɗaukin sarki. Domin Allah bai shirye da shi ba zai shiryu? Ba zai shiryu ba. Shi yasa yan aljanna suke cewa: "Alhamdulillahi allazi hadana li hadha."
وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
Yan aljanna har a cikin aljanna sai sun yi wa Allah godiya, su ce: "Alhamdulillahi allazi hadana li hadha." Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu har yau ga mu cikin aljanna, ya shiryar da mu zuwa ga Islam, ya shiryar da mu zuwa ga tauhidi. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba mu isa mu shiryu ba, ba dan Allah madaukin sarki ya shirye da mu ba. Yanzu inda Allah bai ga dama shirye da mu, za mu shiryu? Ba za mu shiryu ba. Shiryen nan da a kasuwa ake sayarwa, baka da kuɗin da zaka saya. Da manyan Najeriya na ma tuni sun saye ta. Ƙarya nake? Amma da yake Allah ke bayarwa, dukan su suka samu musulunci ba duka ba. Ashe sai mu gode wa Allah. Manya-manyan masu mulkin duniya, in ka lissafa su, mafi yawan su kafirai ne. Girman mulkin da ƙarfin mulkin bai sa sun samu shirya ba. Manya-manyan masu kuɗin duniya, in ka fara ƙirga wanda ya fi kowa kuɗi a duniya, ka ce na biyu wanda ya fi kuɗi a duniya, na uku wanda ya fi kuɗi a duniya, sai ka ƙirga, ka ƙirga, ka ƙirga, ka samu duk kafirai ne, ba musulmai ba ne. Wannan dukiyar tasu ba ta iya siya musu musulunci ba. Ko ta siya musu? Ba ta siya musu ba. An yi lokacin da a nan Afirka wanda ya fi kowa kuɗi shine wa? Bill Gates. Ya fi kowa kuɗi a Afirka, a duniya, ba Afirka ba. Ya yi fi kowa kuɗi duk duniya, ba mai kuɗi shi, ba ma Afirka kawai ba, duk duniya. Mun taɓa yin taro da shi a Abu Dhabi. Mun je daga nan Najeriya tare da su Sheikh Bala Lau da Sultan. Shi kuma ya zo daga America. Kusan duk manyan ƙasashen duniya sun turo wakilai a taron. Yana zaune, launching za a yi na tara kuɗi a lokaci ƙarƙashin UNICEF na maganar lafiya. Lokacin ana zafin kai akan maganar polio, wannan allura ta polio. Duk manyan ƙasashen duniya sun turo wakilai. Shi yana zaune domin foundation ɗinsa ke gudanar da program ɗin. Da ya ɗinsa haka yana zaune. Wannan ƙasa ta ce ta ba da dala miliyan barkatai, wannan ƙasa ta ce ta ba da dala miliyan kaza. Shi da yake zaune yana jira ne a tara kuɗin gaba ɗaya. In an gama tara duk abin da aka tara, shi ya ba da kamar abin da aka tara. Shi zaman da yake kenan. Amerika ta ce ta ba da kaza, Najeriya mun ba da dala miliyan 80 a wurin. Ambasadar Najeriya da ya wakilci gwamnatin Najeriya ya ba da dala miliyan 80. Mu muna yan almajirai yan Najeriya masu ɗan ba da ɗan teaspoon hakan nan. Faransa ta kawo, Germany ta kawo, Ingila ta kawo, America ta kawo, Saudiya ta turo wakilai, Kuwait, Qatar, balle ita Abu Dhabi, United Arab Emirates, duk an taru. Shi yana zaune ya ce duk abin da aka tara to ayi times two, shi zai ba da kamar wannan. Amma ba musulmi ba ne. Duk wannan ƙaunarsa ga al'umma da ƙoƙarinsa, yana ganin bari ya ceci duniya, bari ya kaza, da tausayi da yake ganin shi yana da tausayi, da taimako da yake gaba mai taimako gaban shi, duk wannan bai sa ya samu Islam ba. La ilaha illallah ta kubuce masa, bai same ta ba. Sai ka kalli wannan za ka gane darajar abin da Allah ya baka. Daga sanda Allah ya baka la ilaha illallah ka zama musulmi, ka gode wa Allah. Allah ya baka abin da bai baiwa kowa sai wanda yake ƙauna. Duk wannan daudar duniya, Allah ko yana son ka ko bai son ka, zai iya baka ita. Ita ba komai bace a wajen Allah. Amma la ilaha illallah Allah bai baka ita sai yana son ka. Allah ya mana babbar kyauta ko bai mana ba? Bayan ya baka la ilaha illallah kuma ka zama Ahlus sunna. A masu la ilaha illallah masu nan Akwai nan kullum sai an ɗirka masa rubutu a ciki da la ilaha illallah tashi. Akwai yana nan gadon salaya, kunkurun salaya, kafaɗa salaya, bayan salaya, cikin fulon salaya, banɗakinsa ya binne laya. Yana nan yana bugawa, amma dai da la ilaha illallah shi a hannu. Amma kai Allah yi ka sunna, kana kan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Allah wani gata kake so Allah ya maka fiye da wannan? Amma kana nan kana ta fushi, kana cewa ni ba shi yafi damuna ba. Kaga dai miliyan ɗin nan da ake magana ta, to billahi ladi sai dai in ji sunanta ko in ganta a rubuce, a ce tawa, in riƙe ta a dunkule, tunda na zo duniya ban taba ba. Ya zaka ce Allah yana sona? Sauna kira mani shashasha. In kaga sakarai ku taho tare. Allah ka gafarta mana. Ka girmama kayan banza, ka kaskantar da abin da ke da daraja. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Allah ya ce da ya san akwai alkhairi tattare da su, la asma'ahum, da ya je da su. Amma da yake ba su da alkhairi, walau asma'ahum, da Allah ya ji da su din ma, la tawallau, da za su juya baya, wa hum mu'ridin, suna bijire dokokin Allah, saboda wa hum mu'ridun, suna masu bijirewa, suna masu bijirewa Allah madaukakin sarki, ba za su miƙe ba. Wa hum mu'ridun. An gane da ayat take. Allah ka gafarta mana. Allah mun gode maka da ka ba mu daman karɓar kalmar shahada. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.